Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tagwayen tashoshi namu na Babullahi TV da Zinatuddin TV a cikin wannan shiri namu mai suna Fadar Sha'irai. Shiri irinsa na farko wanda za mu rinka kawo muku shi a wannan tashoshi namu daga yanzu zuwa kowane lokaci insha Allahu, wanda kuma za mu sanar da ku tabbatacce tsayayyen lokaci wanda za mu rinka kawo muku wannan shiri a kowane sati insha Allahu. Wannan kamar yadda na faɗa shine karo na farko da muka fara gabatar da wannan shiri, wanda insha Allahu zai rinka gayyato sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam na da da na yanzu, kuma maza da kuma ɓangaren mata, musamman sha'iran da muke da su a cikin wannan gari namu na Kano mai albarka. A karon farko na wannan shiri a yau mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan birni namu na Kano, kuma wanda ya shahara wajen yabo musamman ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam, a wanda lokaci zai ba mu za mu koma gare shi ku ji sunansa daga bakinsa insha Allahu. A sai dai barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Barka dai Malam Muhammad Nasir.
Da farko za mu so mu ji cikakken suna kuma daga bakinka.
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A cikakken sunana shine Kamalu Ahmad Fage. To amma an fi kirana da Kamalu mai mandiri, kasancewar ni mabugin mandiri ne.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda masu kallo da sauraro suka ga fuska a yanzu, na tabbata an san wannan fuska ba sabuwa ba ce a cikin harkokin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ko da dai a taƙaice, duk da abu ne wanda dama an riga an san shi, amma za mu so mu ji tarihin Saidi Malam Kamal a taƙaice.
To alhamdulillah, tarihi na na harkar yabon manzon Allah ya samo asali ne da ɗariƙar Ƙadiriyya gaskiya.
Na'am.
Ni baƙadire ne. Mun tashi a hannun Sheikh Malam Muktar Atamma, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
A nan fage za mu je za a yi zikirin halara, za a yi zikirin amfasu.
Na'am.
Mu za a ba kasidu mu yi hadda, idan an zo sati za a yi halara ko amfasu za mu biya a wajen zikiri ko amfasu.
Na'am.
To kuma akwai wurare da ake zuwa ziyarori, akwai makarantu na Islamiyya, akwai makaranta kuma ta sati-sati. Shi ma duk a nan za a ba mu dama a ce kasidar da aka baka in ka haddace rera.
Na'am.
To daga nan dai ruhin ya karɓa kuma Allah ya dafa, aka samu yassarewa ta Allah da kuma lamuni na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Daga nan kuma dai ana ɗan gwajajjabawa a rubuta yabon manzon Allah a yi. To har kuma na faɗa harkar yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kusan na fara ma da buga mandiri.
Na'am.
Duk da a lokacin ina iya rubuta kasida in rera. To amma kuma ina bandiri, kasancewar ni na iya mandiri gaskiya, gwanin kaɗa mandiri ne ni.
Alhamdulillah.
Duk dai dalilin ɗariƙar Ƙadiriyya.
Na'am.
Za mu je a buga bandiri nan a tun ana yarinta buga mandiri wannan na bibbi sha'irai, na bubbuga musu mandiri sha'irai mabambanta.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Ba na mantawa mun yi mu'amala da akwai wani Abubakar halifan Malam Bashir ɗan Musa, ana ce masa Migration. Akwai kuma Malam Bayero halifan shi kuma Malam Rabi'u Usman Baba ne, Allah ya ji kansa.
Amin ya Allah.
Duk mun yi mu'amala da su, kuma mun yi mu'amala da Malam Rufai Ayagi. Mun yi mu'amala da shi kansa Sharif Rabi'u Usman Baba.
Na'am.
Duk mun yi mu'amala da su. Alhamdulillah. To dai Allah dai ya kalli wa'annan abubuwa cikin yarda ta Ubangiji da kuma lamuni na shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi har kuma yanda aka zama har ba ma mu rubuta ba, za mu rubuta wa wasu ma su rera. Alhamdulillahi ala kulli hali.
Alhamdulillah. A lallai na san daga jin wannan zubi na tabbatar za a samu, idan muka je muka saurari kasida, Na tabbatar za a ji zubi irin na mazan jiya.
Ha, wane mutum?
A ƙwarai da gaske, wannan gogayya da aka yi da waɗannan jigajigai irin su Marigayi Sharif Rabi'u Usman Baba.
Gaskiya.
Ai duk waɗanda suka taso a irin wannan zamanin.
Gaskiya.
To na tabbata za a ji baituka gwalagwalai irin waɗanda su suka dace a rinƙa yaban shugaba da su.
Haka ne.
Alhamdulillahi, madalla da wannan kamu da muka yi a tashin farko.
Alhamdulillah.
Sai dai a taƙaice.
Na'am.
An rera kasidu da dama.
Ƙwarai kuwa.
Ko za a iya kiyasta mana adadi, ko da idan babu lissafi ma a taƙaice? In za mu idan akwai a rubuce dama, tunda ku na da komai naku da tsari kuke yi, na dama adadin na nan a rubuce.
Gaskiya ba zan iya ƙiyasta, ba zan iya gane adadi na ƙasidun da ne ba. Tunda ƙasidu ne na yi su wato mabambanta. Bayan na shugaba, tunda mu 'yan ɗariƙa ne. Mun yi ƙasidu na shehunanmu. Kuma ga ƙasidu na 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kullum a yanzu haka cikinsu ake. To ba zan iya in ce ga adadinsu ba. Abin da zan iya cewa mai saurare, kawai zan ce dai na yi ƙasidun da yawa. Eh, ba kaɗan ba ne, na yi su da yawa.
To alhamdulillah. To abin da dama shine ake fata ya zama cewa an yi da yawa din. Ai na san ko ban tambaya ba an yi da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma dai na san irin daga 4,000 zuwa 5 ɗin nan.
A wane mutum, ina.
Adadin zai iya kai haka.
Allah ya saka.
Alhamdulillah, sai dai Malam Kamalu, idan aka koma fanni na shi kansa kasida.
Na'am.
Za ka ga akwai sha'iran da Allah ya ba su baiwar rubutawa. Amma ba su samu tarerawa ba sai dai su ba da ai.
Haka ne ƙwarai.
Wasu kuma duka Allah ya haɗa musu.
Na'am.
Sai dai Malam Kamalu, wanne yake akwai?
To alhamdulillah, kamar yadda bayani ya gabata, ina rubuta ƙasida in rera.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ina rubutawa in bayar a rera.
Na'am.
Alhamdulillahi, mai ɗaki na wacce muke tare yanzu, sha'ira annabi ce Sallallahu alaihi wasallam, kuma ko a wannan maulidin ƙasidunta suna nan sababbi, zan rubuta, na rubuta mata, tana nan za ta yi su, kuma tana zuwa ta rera su da kanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ashe da mun sani ma da haɗo ku muka yi.
Ai Allah sarki.
Da mun sani ma sai mu haɗo ku duka
ba komai, ita ma sai a gayyace ta ta zo, ba matsala ba.
To alhamdulillah, lallai laya ta yi kyan rufi ake cewa ko.
Alhamdulillah.
Tun daga shi har gidan ma yabo.
Ai ƙwarai kuwa.
Kun fita dama an san abin da kuka fita.
Gaskiya.
To an bar gidan shi ma gidan yabo ake ta yi.
Gaskiya ne.
Madalla da wannan zubi.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Sai dai idan kuma muka kalli ita su kansu kasidan.
Na'am.
Ka san akwai irin kasidar da ake cewa bakan damiya, wanda mu abin da yawanci ake cewa bakan damiyar a yanzu a hakikar abin da ake kira bakan damiya ɓangaren waƙa ba shi ba ne ba. Kawai mu a zubin mu in aka ce bakan damiya, to kawai kasidar da ta yi shuhura yawanci ita ce ake cewa bakan damiya. Wacce kasida ce wadda kawai da an ji ta an san ta Malam Kamalu Fage ce?
To, ka san ita kasida, kai mawaƙi kana da taka bakan damiyar akan kanka.
Na'am.
To kuma shi mai saurare shi ma yana da tasa bakan damiya, kuma sai ka ga masu sauraron, sai ka ga yanzu kamar sai ka je gari, sai ga su kai kasidar ƙarshen ta ma kasidar da kai ba ma ka ba ta tsarin wanda za ka yi a majalisi. To amma su kuma can ita suka ji.
Ita suka saba da ita.
Ita suka saba su a wajen su kawai a in dai ka je baka wannan kasidar ba, ba kai bane Yawwa.
Kwarai kuwa, ba su majalisi ba. Gaskiya Gaskiya ne.
Kaga su ita ce bakan damiyar su. Ni dai akan kaina, bakan damiyar kasida ta ni a kaina, mai daɗin suna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wannan kasidar a wajena ita ce bakan damiya. To kuma yara na kuma da suke bi na, su kuma ba ita ce bakan damiyar su ba.
To.
Su kuma akwai wata Salam Alaik, ta kuma ta mutanen Sudan ce, na juya ta na yi ta da Hausa nake yin ta a wajen majalisi.
Na'am.
Su kuma ita ce bakan damiyar su.
La ilaha illallah.
To amma kuma mafi yawa wacce kuma tafi ɗaukar wato jama'a ita kuma daban, ita ce gidan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kasidar da na yi na haɗe tun a anshi, na haɗe da shugaba da Sayyida Zahra da Imamu Ali karamallahu wajaha da kuma ‘'ya'yansu.
Tawa bakan damiyar kenan.
Hasanaini. To ita kenan ƙwarai da gaske.
Tawa bakan damiyar kenan.
To ƙwarai da gaske.
Wanda ka gabatar mana a dandali.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
A ni kuma ka kamar yadda ka kawo bambance bambance, ni kuma ita ce bakan damiyar To a yanzu ko da cikin baituka uku uku da taka bakan damiyar Da ta yaran.
Kwarai da eh, to haka ne, ƙwarai. To.
Da ta nima da na faɗi tawa bakan damiyar. Zan so ko da baiti uku uku, amma sai ka fara da taka.
To.
Ka yi mana kowace.
Ya Rabbi, ƙara dubin tsira har da amincinka gun Muhammadu zaɓaɓɓen Allah mai daɗin suna. Allah kai daɗin tsira da aminci gun nagartacce. Rambazu ɗa ga Abdullahi ɗan Amina amintacce. Baban Fadima Zahra'u Mustapha ƙasaitacce. Allah har da mata ‘ya'yaye shehunnai duna zuba. Ya Muhammadu Rasulullahi, ga kamalu a fadarka, yaye min hijabi ɗan Abdullahi in ga surarka, in ga surar nan taka, in dinga yi maka baituka, in ta yi ma kirari, ina ta ɗan babba uban babba. Ina gun muƙami Rasulullah, ka azarce Isa har Musa, ka zarce Ibrahimu, ka zarce Idrisa, muƙamin ka ma'aikin Allah lallai tuntuni yayi nisa. Adam ya kama ƙafa da kai gun Allah Rabba. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam ya Rasulullah.
Lallai ka cancanci zama bakan damiyar wannan.
Allah ya
Saura bakan damiyar.
Su yara na?
Amshi.
Ita kuma cewa nake: Ahmad ya habibi, salam alaika ya miski wa ɗibi, salam alaik. Bismillahi Allah, na kiraye ka sarki alimu, salam alaik. Maƙagin halitta, zul jalalu wal ikramu. Kai ba wanda yayi ka ba kai kai kanka ba ya rahimu. Kana yanda ka so gumbawa ya ta'ala karimu, salam alaik. Ka ƙaran basira don in waƙe ra'ufur rahimu, salam alaik Ahmad ya habibi, salam alaika ya miski wa ɗibi, salam alaik.
Wannan sunan muka leƙa kenan.
Ai ƙwarai da gaske.
To ni bakan damiyata.
Na'am.
Ni zan yi amshin.
To.
Tun dama ni na riga na haddace ta.
To shi
Kawai baiti zaka dora min idan na yi amshi.
Na yi sallama da Hassan da Husaini da Imamuna Ali.
Annabi da Fadima
Na yi sallama a jama'a, ina masoya na Ali, ina masoya ga Fatima matar Ali, ina masoyan Hassanaini ‘ya'yan Ali, yau ku nake kira, ku taho ‘yan Ali.
Ga mu. Annabi da Fadima da Hassan da Husaini da Imamuna Ali.
Na san akwai marasa ganewa a mutane wanda idan suka ji baitocin nan ne, ka ji su suna faɗin Kamalu ɗan shi'a ne, In dai ka faɗa ka, to babu hankali.
La ilaha illallah. Annabi da Fadima da
Hassan da Husaini
da Imamuna Ali.
Zo in faɗa maka ka ji waye Imam Ali, ɗan Abi Ɗalibi ne, ammi ga manzali, ai ƙanin annabi ne, shi Saidina Ali, duk mai son Mahamudu tilas ya so Ali.
Annabi da Fadima
Da Hassan da Husaini da Imamuna Ali. Allah ya saka da alheri.
To kasidar nan ta yi kyan zubi. Ta yi kyan zubi.
Allah ya saka da alheri.
Kuma waɗanda suka masu kallon mu za su ganta a dandali, ko in ce suna kallon ta a dandali.
Ai, ƙwarai kuwa.
Tunda ai gashi mun faro da ita tun farkon shirin namu.
Gaskiya
To sai dai za mu baka ɗan hutu kaɗan na 'yan mintuna, kaɗan sha ruwa, yawa daga nan kuma sai mu ɗora.
To, To alhamdulillah.
Saboda haka masu kallo da sauraron mu, ku kasance a cikin wannan kasida ta Annabi da Fadima, wato gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Tilas na gaida kai ya Aliyu Haidara, kai aka ba tuta ran yaƙi na Khaibara. Labbaika labbaika Aliyu zakin kudura, ni ƙaunar ku nake da gaske Imam Ali.
Ya faddala a Gadir Khumm duba, duk wanda ya ji wannan magana bata masa ba, to wannan mutumin ba mumini ne ba. Allah kiyashe mu musa matsayin Imam Ali. Duk wanda annabi ya zama shugabansa ne, to Imamu Aliyu shi ma shugabansa ne. Mai gidan ne ya faɗa, zancen annabi ne, matsayinka Aliyu ya zarce hankali. Aliyu ne ya kashe dukkan wani tsagera, har kafirin da ya rena Sayyidil Bushira, duk kafirin da ya yi karo da Ali Haidara, to kowane ne zai kwana burtali. Kun ga dai Imam Aliyu da shi da Fadima su ne suka haifo su Hassan har Husaini ma, wato shugabannin samari a aljanna ma, su Hassan da Husaini ‘ya'yan Imam Ali. Su annabi yake ɗorawa cinyarsa, in yayi sujjada sai su hau bayansa. ‘Yan gata ne su a gurin angon Hafsa, su Hassan da Husaini ‘ya'yan Imam Ali. Saidi Ali, Hassan, Husaini har da Fadima, su manzan Allah ya rufawa bargon sama, sannan ya yi musu addu'ar nan mai girma, kai makiyin Imam Aliyu ka ba a hankali.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. A sai na dawo gare ka.
Na'am. Masha Allah.
Duba da abubuwa da muka koro na bayanai.
Na'am.
A duk lokacin da aka zauna a fili irin wannan, kuma musamman aka yi babban kamu irin, to akan ji abubuwa waɗanda ya kamata a ce masu tasowa a yanzu su ɗauki salo da tsari irin naku waɗanda aka yi gwagwarmaya a baya.
Gaskiya ne.
Za mu so ka gaya mu menene abin da kake son a yau sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su hau kansa, wanda shi ya kamata a ce an yi bagiran da ya kamata a ce an hau na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam domin a yi lafiya a wani lafiya. Menene abin da kake ganin sha'irai ya kamata su hau?
To Malam Muhammad Nasir, shi a dukkan lamari abu na farko da mutum zai sa a gabansa, ya sa a ransa kuma ya riƙa, shi ne ka kalli zatin Allah, ka yi dan Allah, sannan ka kalli abin da kake wa hidimar, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato harkar yabon manzon Allah, annabin shi yake lamarinsa. Duk wanda ya shigo harkar, sai wanda yake ciki zai ji abin da ake ji a cikinta.
Na'am. Kamar ya kenan?
Wato wani irin lamari ne, wato Malam Muhammad Nasir, wato da Allah yake yi wa bawan da yake ciki wata irin inaya.
Na'am.
Wallahi duk ƙazantarka, duk irin tsiyarka da ƙazantarka, idan ka shigo harkar yabon manzo Allah, ita tsarkakewa take. Kuma alhamdulillah, dama ai akwai baitin da magabatanmu suke cewa madihu rasulullahi azkat ta'abbudi. Kaga idan ka ɗau zaka ga to ai dan ma sha'iri ya samu wannan kulawar a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mamaki, saboda shi yaban ai tsarkakakkiyar ibada ce, ba wata ibada da ta tunda malamai suna gaya mana masana cewar shi ba a ba riya a ciki.
Na'am.
Babu riya da kai da kake yi. In a ranka dan ka burge al'umma kake yi, ba riya.
Na'am.
Wanda zai zo ya hidima a ciki, in saboda kawai abin da ake kalla, ai Allah kake tayawa wani aiki. Allah ba shi da aiki sai salati da ƙauna da soyayya ga manzon Allah. To kai ma aikin ka ɗauka.
Saboda haka sha'iri ya tashi ya dan Allah. Sanda za ka rubuta ƙasida, sa kana yi ne don neman yardar wanda kake wa ƙasidar kawai.
Na'am.
Idan ta shehi ce, sa dan kana so a ga aikin da shehin nan ya yi, ya zama madubi aikin alhairinsa, ya zama madubi ga al'umma. Sannan 'ya'yan gidan manzon Allah, wanda su ne sahun farko bayan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, gaske.
In za ka yabi 'ya'yan gidan manzon Allah, ka yabe su bil khushu'i, ka sa cewar kana yi ne dan kallon zatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi duk wanda ya shigo harkar nan, Malam Nasir, in dai da wannan niyoyin da aka lissafa ka shigo, to za ka ga abin mamaki, za ka ga abin al'ajiba a ciki.
Na'am.
Wallahi sai ka fi ƙarfin abin da duk abin tsoro sai ya zame ma abin wasa kai. Duk girman abu sai ka fasa shi, ka baje shi, duk hijabi sai ka ratsa shi ka wuce. Shi yaban manzon Allah ba a mai, ba a shi, ba shinge.
La ilaha illallah.
Ba shinge. In dai kana yaban Annabi Muhammadu, ba inda Allah yake ma shinge wallahi.
Sallallahu alaihi
Dafa'i ne, jalabi ne, fahami ne. Duk abin da kake nema a cikin harkar yaban manzon Allah za ka same shi.
Duka. Na'am.
Zan ɗauko ma misalin mutum ɗaya. Allah ya ji kan Sharif Rabiu Usman Baba.
Amin.
Sharif, ba na jin akwai wata buƙata da ya bar duniyar nan Allah bai cika mai ita ba ta duniya. Haka ta lahiran kuma duk mun ji mu duk yadda ya cika. Mun ga a yanda ya cika, mun ga irin yadda Allah ya karɓe shi.
Na'am.
Bayan shiga kuma kabari, dama ai ba za ka bi mutum kabari ba sai dai ru'ya.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Ru'ya za ka yi ru'ya, ka ga ru'ya kuma gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Gaskiya ce wannan.
Gaskiya ne.
Mamaci ya rasu, za ka gan shi a cikin halin da yake ciki, hali ne na alhairi. An gan shi da manzon Allah, an gan shi da Sayyida Fadima, tun a satin da Allah ya karɓe shi. An gan shi da Imamu Ali.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk irin wannan abubuwan da yake ta roƙa a cikin ƙasidun da ya zo zai yi ko ya yi dab da wafatinsa, duk Allah sai da ya mai su. To me ake nema? A kuma rayuwar duniya Sharif Rabiu me bai samu ba?
Gaskiya ne, babu shi.
Duk abin da ake samu a fi ƙarfin rayuwar duniya, Sharif Rabiu ya taka shi ya wuce, kuma ba shi kaɗai ba.
Allah ya ba da shi. Gaskiya ne.
Haka Allah yake ta yi wa sha'irai masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka masha'irai ku yi hani'an ku yi harkar nan, ba abin da ake rasa a harkar yaban manzo Allah.
Gaskiya ne. To idan
Kuma alhamdulillah ni kaina ɗin nan ba wata buƙata da in ina da ita take tsorata ni. Kawai ina sa cewar kawai manzo Allah, ina tare da annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abokaina duk sun sani kalmomi na duk abin da ya faru an da an na ji tsanani zan ce oh dan ma muna tare da annabi fa kenan.
La ilaha illallah.
Saboda na san irin wato irin baye-baye da irin inaya ta manzon Allah da yake a wajenmu. Wallahi wani abu in ya faru, Malam Nasir, sai dai in fashe da kuka. Ruhi na ya ƙi ansa. Ruhin ya abin ya yi wa ruhi nauyi. Sai na zubar da ƙwalwa da ƙwalla saboda irin yadda malam irin kaɓaki na alhairi wanda zai ma ba kai yake kalla ba. Duk wanda zai zo ya hidimar yaban manzo Allah za ka ga ba kai yake kalla ba. In kai akan kanka ne zatinka baka isa ba, baka isa ba, ka isa ba,
Wani ko kallo ko kallo baka shi ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
baka kai ba. Amma rigar da ka sawo ake kalla. Ka ce na fake da wannan babban bangon Annabi Muhammadu, ba abin da ba a samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. To da haka lallai ni kaina na ɗauki wannan nasiha, duk da dai ni almajirin sha'iran ne dama.
Allah ya saka, Allah ya saka da alheri. Mun tuba.
Sai dai Malam Kamalu, a mun san ko duniya ma ta sani, yawwa, Allah ma kuma ya shaida.
Na'am,
A wannan lokacin ka ɗauki gabara ta yaban ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Menene abin da ya jawo hankalinka ka mai da hankali a wannan ɓangaren sosai, musamman dai a wannan ƙadamin da ake kai a yanzu?
Gaskiya ne.
Wato shi 'ya'yan gidan manzo Allah ai wato farilla ne ƙaunarsu da yin difa'i a gare su, ma'ana kariya.
Na'am.
Duk musulmi na kirki, musulmi dai musulmi mumini, ai ma Nasir wajibinsa ne.
Gaskiya ne.
In malami ne kai ba sha'iri ba, sai ka faɗe su, ka faɗa al'umma waɗannan 'ya'yan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ga kuma abin da annabi ya faɗa a kansu, ai yayi wasiya. To abin da aka ce an yi, ko mamaci in yi wasiya da an zo kan gawar shi yana mutuwa cewa ake yi yayi wasiya kan a taɓa gawar.
Kafin a wani, gaskiya ne.
Ba a kai ga ɗora ruwan wankan gawar ba ba. Za a ce yayi wasiya. In yayi wallahi sai an bi wannan wasiyar. Ƙa'ida ce, haka addini ya ce.
Na'am.
To ya kuma wasiyar sayyidul kalki?
Wane mutum?
Ba a kuskure wasiyar mamaci ba, a kuskure ta shugaban annaba annabi Muhammadu.
Wane mutum? Ba yiwuwa.
To shi yayi wasiya cewar a kama waɗannan 'ya'yan gidan nasa.
Na'am.
Kuma 'ya'yan gidansa su waye? Sai da Fadima ko Imamu Ali mijinta da 'ya'yan da suka haifa. Sai kuma wancan ɓangaren su Imamu na Ja'faru Sadiq, su haka dai ga su nan kunzumin Ahlul Baiti. Sai kuma wannan jerin, duk da dai ba wannan layin ake ba, wannan jerin kilafa da ta taho ta Ahlul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ni ina ga babu wani zancen ma in faɗi me yasa nake waƙe 'ya'yan gidan annabi, a wannan wajibi na ne. Kamar yadda sallah ta zama wajibi, wallahi sai na yi wannan aikin.
Gaskiya ne.
Ba wani zancen, ba zancen firƙa, kar ka kira ni da wata firƙa. Firƙa ta annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ɗariƙa ta kenan manzon Allah.
Ka san dama wannan lokacin da muke kamar ya zama kamar su jinin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kamar kawai an ɗauka na wasu mutane ne da
Eh, to ai kuskure ne wannan. Kuskure ne. To shi annabi na wasu mutane ne?
Na kowa da kowa ne.
Manzo Allah na kowa ne. To amma abin da ya fita yayi Fatima tsoka je daga cikin jikina. Duk wanda ya cutar da ita ya cutar da ni.
Gaskiya.
Abin da yake cutar da Fatima yana cutar da ni.
Gaskiya ne.
Akwai wani malami ya taɓa gaya min. Ce wallahi al'azimu akwai lamarin da akwai salatin da in ka ja gashi na sai da ne sunanta ne ƙarara a Amma in kai salatin ya rasu waliyi ne mu kashifi da na faɗi sunan shi an san shi.
Sunanta ake kira. Allahu akbar.
Ce wallahi tallahi a jikin manzon Allah a jikinsa yake jin abin kamar jan gashin jikinsa.
Ba sa rabuwa. Haka suke.
Sa rabuwa.
Haka suke.
Yanzu wannan shine za a ce dan ka yabe ta ita da 'ya'yanta. Dan ai duk abin da za a gaya ma a gaya maka. An gaya wa waɗanda sun fi ka daraja, sun fi ka girma.
Gaskiya ne kuma Kuma faɗan ma ta zama kamar ita ce ma abin ko da sha'aninka na duniya.
Duniya ta san su. To shine asasin ma tafiyar ai.
Yawwa. Ce ko da sha'aninka na duniya idan har ba a tankawa akan to baka ma isa kallo bane kenan.
Ai baka cika Alhamdulillah, alhamdulillah, a cikin magabatan musadatu ai akwai wanda an yi musu suna faɗa cewa in zaka ce min kaza, ƙara ma ka ce min kaza in dai akan waɗannan ne.
Gaskiya ne. Ce gaskiya ne.
To yayin gidan manzo Allah sun wuce nan gaskiya. Saboda haka ni mawaƙin gidan annabi ne.
Na'am.
Kuma yanzu na sa ɗan ba ma wallahi kan ji nake ban ma fara ba.
La ilaha illallah.
Sha Allah zan ta yi har ran da Allah zai haɗa ni da su.
Wani irin gini aka yi domin ganin cewa baya ta ɗora daga inda aka tsaya?
Alhamdulillah, ina roƙon Allah. Duk da ina da akwai sha'irai, ina da da'ira, ina da yara, ina da halifofi wanda suna nan aiki suke tuƙuru a cikin wannan janibin kuma na 'ya'yan gidan annabi. Amma ina ta roƙon Allah kuma mai saurare, ina roƙon masu saurare su taya ni da addu'a.
Na'am.
Allah ya bani haihuwa.
Amin, alfarmar sai da Fatima.
Ina ta roƙon Allah, Allah ya bani magajin da zai ɗau wannan aikin ko bayan raina.
Amin saboda sai da.
Ya zama jini na nima ya ɗau wannan aikin. Alfarmar sai da Fadima da mijinta.
Allah ya amince.
Insha Allah.
Allah ya amince kuma.
Kuma alhamdulillahi muna da waɗanda duk wasu ana rubuta musu, wasu kuma Allah ya ba su baiwar za su rubuta su zo sai shawarwari kawai. Kuma ni gaba ɗaya duk wanda ka gani da shi ma in baya wannan layin gaskiya mafi yawa sai dai a gaisa, a yi zumunci a wuce. Amma ni duk wanda ka gani da shi close, to gaskiya za ka ga Masoyin ya narke a cikin 'ya'yan gidan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Wani kira za ka yi ga sha'irai akan yabo na ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na. To ai ma Nasiru, ai an gama kira. Bayani ya gabata. Kawai mutum ya kalli girman kakansu, ka kalli girman mahaifinta, ka kalli girman kuma wannan kakan 'ya'yanta Hassan da Hussein.
Gaskiya ne.
Annabi za ka kalla a jikinsu. Ai an gama magana tun da fa ya ce tsoka ce ta jikinsa. Kuma ya ce ma baya ne ba a neman wani duk abin da yi da yaƙe-yaƙen nan jihadi an taɓa zuban mai da jini an yi duk a kanmu. Ya ce baya neman ma wani ajaran, baya neman komai illal muwaddata Fil qurba.
Wani lada da za mu saka masa da shi fil qurba. Na'am.
Su waye makusantansa?
Babu kamar jininsa.
Ya faɗa ga tsokar jiki, ai magana kusanci ai ya ƙare, ya ce ga tsokar jiki na.
An gama. Ce an gama.
Magana ta ƙare.
Ce an gama.
Saboda haka ina kira ga sha'irai, ba ruwan mutum da tunanin abin da za a gaya masa. Ka tsarkake zuciyarka, ka yabi annabi, ka yabi 'ya'yan gidan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata sha'irai mu da hankalinmu. Gaskiya mu da hankalinmu. Wayancan 'ya'yan manzo Allah ne. Amma akwai mutanen da muna rayuwa da su a yanzu. A yanzu muke rayuwa da su.
A wannan zamanin.
A yanzu ma'ana musu sha'iri yana yi wa wani ƙasidar da wallahi tallahi bai wa wayancan ba. An sani, sarai sha'irai sun sani, mai saurari ya sani. Saboda haka mu da hayyacin mu gaskiya. Wannan shi ne.
Akwai, zan iya tunawa wani lokaci in ɗan baka labari a taƙaice.
Na.
Ni aka yi wa tambayar a irin karambanin mu a cikin harkokin sha'irai. Sai ake cewa ƙasida ta aka saka ta Sayyida Fadima. Sai ake tambaya ta wai menene yasa a wannan lokacin sha'irai suka fiye yi wa Sayyida Fadima ƙasida, amma kuma ba su fiya banda kuma sauran 'ya'yan gidan manzala ɗin. Kamar ita kaɗai ake yi wa ƙasida a cikin 'ya'yan manzala, amma akwai saura su Ibrahim, su Alƙasim, suna na Ruqayya, Zainab, wai me yasa ba a yi wa saura? Sai na ce na farko dai ba fifi duk ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam karimi ne ya da tashi daraja.
Haka.
Sai dai ita daraja da kamar yadda Allah ya ta ɗabaka ɗabaka ce.
Yawwa,
Sai da Fadima manzala ne ya fara fito da girmanta.
Ƙwarai kuwa.
Sannan tarihinta idan ka haɗa da tarihin sauran 'ya'yan manzala sallallahu alaihi wasallam, to nasu bai kai kaso 1 bisa goman nata ba.
Ƙwarai kuwa.
Abin da yake a rubuce a littattafai. Na ce mu kuma sha'irai muna rawa ne da bazar malamai.
Ƙwarai kuwa.
Da haka abin da malamai suka karantar da mu a littattafai na karatu shi muke ɗaukowa muna rera. Don haka ba mu za a tuhuma ba, tarihi za a tuhuma. Tarihi ya kawo nata fiye da nasu.
Gaskiya ne.
Da haka kuma tarihi ya tabbatar da cewa matsayinta yana gaba da nasu. Hasali manzo Allah ya ce ita ce sayyidatu nisa'il alamina.
Ƙwarai kuwa. Shi kenan kuwa.
Ayin faɗa maka ko da na faɗi wannan, sai da bayan an dakatar da program ya ce ya jima yana yi wa sha'irai tambaya amma ba taɓa bashi amsar da ta gamshe shi ba sai yau.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
To lallai daraja ta 'ya'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai matsayin da kowane irin yabo za a iya yi musu, kuma sai dai a yi ɗin, amma ba za a iya faɗin inda suke ba ma. Ba a sani ba ma ballantana a faɗin da suke.
Gaskiya ne.
A sai di Malam Kamalu, in kuma koma wani ɗaya ɓangare wanda shi ma a wannan zamanin abin ke ɗan kida, kuma abubuwa ne wanda ba su da daɗi, wanda zaka ji wasu abubuwa na maganganu marasa daɗi suna fitowa daga wani ba'ari na mutanen da ana kiransu malamai, wanda suke faɗin maganganu marasa daɗi akan mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A matsayin ku na sha'irai, wace irin gabara kuka ɗauka a wannan ɓangare?
Ai, to alhamdulillah, ai tuni ma an ɗauka ma'an Nasir.
Na'am.
Sha'irai suna ta ƙasidu.
Na'am.
Suna ta yin ƙasidu kuma dama dai ai zancen shakiyanci ne kawai. Amma ya za a yi a ce mahaifan wanda su suka haifi rahama kuma a ce rahaman nan su bata game hasu ba?
La ilaha illallah.
Wanda ya ɗauko rahamar gaba ɗaya ta zauna a jikinsa, to kuma ya zama shi bai amfani wannan rahamar ba.
Gaskiya ne.
A ce bai amfane ta ba, mahaifan annabi ba.
Akwai dai ayat tambaya.
Mahaifansa.
La ilaha illallah.
Kuma za ka ji saboda in yanda za ka gane abin kamar akwai wato kamar wani kwangilanci ne, sai ka ji sun fi matsawa akan mahaifiyarsa sai da Amina. Za ka ji duk maganar akan sai da Amina, ko don ita ce mahaifiya ta fi ƙarfi. Za ka ji akan sai da Amina, yawwa me ta yi sai da Amina yanzu idan baka gode mata ba, a ce a kuma gaya mata kalmar da ba da mara daɗi.
Gaskiya dai.
Alhamdulillahi duk sha'irai ana ta yin ƙasidu, wanda ma ba shi da ita yanzu yana ta ƙoƙarin yi, wani ya yi. Alhamdulillah ina daga cikin sahun waɗanda suka yi ƙasidin nan. Alhamdulillah, amma dai lallai jama'a sai an zama ala basiratin. Zamani ne na fashin imani. Ko yaya mutum ya samu zamiya a irin wannan abun, zagi ne fa. Wallahi kamar ka zagi annabi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, a kiyaye.
Tun lokacin da muka sanar cewa za mu karɓi baƙuncinka a cikin wannan shiri namu karo na farko, akwai masoya daga na kusa da nesa waɗanda suke ta tambaya dama cewa an samu labarin hali na rayuwa da aka samu a ɗan kwanakin baya, ko in ce watannin baya.
Na. Allah sarki. Haka ne.
To wasu da yawa suna tambayar wace irin larura ce ma, dan wasu ma gaba ɗaya ba su ji larurar ba, wasu kuma sun ji amma suna son su san menene sababi kuma a wani hali ake a yanzu.
Haka ne.
Duk da dai gashi muna gari ga mu zaune lafiya muna gabatar da hira, amma dai menene makasudi kuma wace irin larura ce?
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, to ni maganar rashin lafiya ta, Allah ya jarrabe ni da rashin lafiya. To amma dai alhamdulillahi duk abu akwai sanadi. Sanadin ciwon alhairi ne.
Na'am.
Mun shirya za mu je ziyara Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske.
Na'am.
Ya ba mu kyautar kujerar ziyara annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da ni da sauran sha'irai 'yan uwana aƙalla mutum 100 da wani abu.
La ilaha illallah.
Aka zo za a tafi wajen tafiya mun suka samu ɗan tsaiko. Saudiya Airline ne. An ce suna da ƙa'ida suka rufe mu kai aƙalla mun kai mu shida ba mu samu mun shiga wannan jirgin ba. A shi cikin waɗanda ɗan gaske ya biya mun kai mu shida. To, zuciya kuma ta himmatu akan tafiya, to za a je wajen masoyi.
Akan tafiya.
Dama ruhi abin da yake nema kenan.
Gaskiya ne.
Na yi ta ƙoƙarin in ga na danne abin da ƙoƙarin mai ɗakina da ‘yan uwa da abokai da muka yi ta wato faɗi tashi. To amma zuciya ta nuna ina a dai wannan yanayi da daɗi ba daɗi, ina jin wasu suna tunanin wai a airport na faɗi.
La ilaha illallah.
Ba a airport na faɗi ba.
Na'am.
Na dawo gida ma har mun ta ƙoƙarin a samu a yi tafiyar. Wajen kwana 9 ina ji.
Allahu akbar.
Kuma bayan dai kwana taran, a wannan kwanan ina jin na tara, a nan na samu matsala zuciyar ta ƙi. Na samu jijjiga. Daga wannan jijjigar ina cikin adaidaita sahu ma a zaune da ni da mai ɗakina.
Na'am.
Wannan jijjigar bai zama ban san inda kaina yake ba. Ina farkawa na ganni a asibiti.
La ilaha illallah.
Matata da sauran 'yan unguwanmu da yake a fage ne suka kai ni asibiti. Bayan na farfaɗo ma na tashi na ga an sa mun ruwa ga 'yan uwa masoya malam da abokai da 'yan uwa na jini duk sun zo. Wato sai ina dubawa sai na ga hannuna ya zama ba na iya ɗaga shi.
Motsa shi.
Baya motsi, ƙafa ba ta motsi.
La ilaha illallah.
To, na ce ikon na ce cutar paralyze.
Abin nan da ake cewa ciwar cutar ɓangaren jiki, Paralyze ke da turanci ita.
Yawwa, to kuma likitoci suka ƙi yarda saboda duk sun mun gwaje-gwajen da in suka yi mai paralyze suna ganin ya tabbata paralyze ɗin ce, ni sun mun sun ga abin bai tabbata ba.
To.
A ƙarshe dai kawai suka tabbatar da cewar kawai paralyze ɗin ce, amma wai partially, wato wacce ba ta yi ƙarfi ba.
Ba ta yi ƙarfi ba kenan. Na'am.
Yawwa.
Haka dai aka bani gado, suka bani kulawa, aƙalla sai da na kwana 9 a asibitin nan.
Na'am.
Kuma daga baya bana komai, sai dai a ɗauke ni.
La ilaha.
Kuma cikin ikon Allah bayan kwana 9 nan na 10, 11, kuma Allah ya haɗa ni da wasu likitoci a Kabuga.
Na'am.
Wasu ba ma Hausawa ba, 'yan Najeriya ba ne ba.
Na'am.
'Yan South Korea ne. Na samu wallahi suka min treatment na kwana 2 sai na fara taka ƙafa.
Na'am.
To amma dai abin da wanda aka samu ciwon dansa shi ya yi nazara a cikin ciwon aka samu sauƙi.
Alhamdulillah.
Kawai wannan shi ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To lallai kaga
Shi ya duba manzo Allah ne abin da zai kawai aka samu sauƙin kawai.
Wannan ya ba mu cikakken yaƙini cewa lallai zuciya ɗamfara take da abin da ake faɗi tashi kullum a cikinsa.
Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah, ni ma ban samu wannan yaƙinin ba sai da na tun da ai zuciyarka, wato ban san me, kawai na ga abin ya faru kawai.
La ilaha illallah.
Kawai.
Wato ai bawa wani lokacin shi kansa baya sanin irin zubin da Allah ya masa.
Ita kanta mai ɗaki na tambaya ta take, yanzu a cikin a dalilin nan ka samu wannan abu.
La ilaha illallah.
Wallahi da bakinta gashi ina kwance ban da lafiya, amma za ta ce sai godiya ga Allah kawai.
La ilaha illallah.
Ina yi ƙasida ina cewa Allah baka ɗoran ciwo don karyewar jari ba, baka ɗora min ciwo domin soyayyar mace ba, baka ɗoran ciwo don kaiwa wani ni baka yi mun ba, sai ka jarrabe ni da soyayyar habibi na babba.
So La ilaha illallah.
A cikin ƙasidar da na yi ta rashin lafiya na yin wannan baitin.
Madalla da wannan. Allah sarki. Allah sarki. Hakika yan uwa da dama sun turo da saƙon jajantawa gare ka. Musamman zan ambaci mutum ɗaya ta nesa, mace ce daga ƙasar Nijar, a sai da Hafsa Shalele.
Na'am. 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 Allah sarki.
Lallai masoyiyar ƙasidunka ce sosai sosai.
Masha Allah.
Ta kuma ce lallai a jajanta maka lokacin da ita nake bata labarin, dan ita bata ma sani ba.
Allah sarki.
Amma na ga tana sauraron ƙasidar ka, nake mata labarin ce ai Malam Kamalu wannan muna tare.
Allah sarki.
To har shine ma labari ya kai nake bata labarin abin da yake faruwa. Lalle ta ce a jajanta ma ƙwarai. Sannan kuma akwai masoya ma da yawa kamar yadda na faɗa, waɗanda tunda muka ce kai ne a wannan shiri na gabatarwa ta farko suka yi aiko da saƙon jajanta wasu.
Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Muna kuma fata Allah ya inganta lafiya.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya inganta lafiya.
Amin saboda Annabi.
Alhamdulillahi masu kallo da saurare a wannan tagawayen tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Wannan shiri namu kenan na Fadar Sha'irai karo na farko wanda muke gabatar muku da shi a wannan tashoshi namu masu albarka, wanda kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri, wanda a wannan fada za ku ga sha'irai daban-daban waɗanda aka saba ji wasu ba a san fuskokinsu ba. To da sannan insha Allahu wannan fada za ta kawo muku su. Sai dai Malam Kamalu, muna godiya ƙwarai da gaske da ba mu lokaci da aka yi.
Alhamdulillah. Ai ni ma ina godiya Malam Nasir.
Da fatan kuma sai a yi sallama da masu sauraro, masu kallo da sauraron mu. Sai kuma lokaci na gaba muna fata idan mun kuma tura da katin gayyata kuma za a amsa.
Alhamdulillah. Masha Allah. In Allah yadda insha Allah. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen daidaituwa da tsara wannan shiri kamar yadda kuka gan shi, sai dai Adam Ambassador shine wanda ya shirya wannan shiri, kuma shine wanda ya tsaya a gaban kyamara domin ganin wannan shiri ya tsaya kamar yadda kuka gan shi. Akwai Malam Al'amin Muktar wanda ya saita mana ɓangaren haske. Akwai daga cikin 'yan rakiya na Sayyidi Malam Kamalu, wato Sayyidi Haruna Kwakwatawa, shi ma sha'iri ne na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sha'irin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sannu za ku gan shi a wannan fada insha Allahu. Sai ni da na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.